Wanda ya mutu akan wannan kuma ɗan iska arne ne, wuta da je. Cikakkun arna ne. Allah ya tsare mu da kafircinsu. Kuma tafsirin Alƙur'ani akwai ayoyin da dama ai tafsirin Ƙur'ani ya kasu kashi huɗu ne. Akwai ayoyin da kowa bai kamata a matsayinka na mai tafsiri ka jahilce su ba. Akwai ayoyin da malamai ne suka san ma'anansu. Akwai ayoyin da Ƙur'ani ne zai fassara su. Akwai ayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne zai fassara su. To ya da'i da wa'annan ayoyin? Akwai ayoyin da dole ma'anansu ba zai fita ba sai tare da kissosi, duk malamai sun ka kawo su. To wa'annan 'yan zindiƙan ya da su yi da wa'annan ayoyin? Ya za su yi da shi? Duk gashi nan. Hatta sallan Juma'a da ake yin ta yanzu, Allah ya ce a yi ta. To ya ake yin ta? Da wani lokaci za a yi ta? Kuma sallolin da Allah ya ambace su a cikin sallah a cikin Qur'ani, me sunansu? Menene sunansu? To wannan mutane mabarnata ne. Amma mu mun sani a Qur'ani Allah ta'ala ya faɗa ayoyi da yawa. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Shine wanda ya turo manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin ummiyawa wanda ba su karatu ba su rubutu, dan ya sanar da su littafi, shine Qur'ani. Yu'allimuhumul kitaba wal hikma, ya karantar da su Qur'ani wal hikma. Al hikma shine hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga Qur'ani abin da ya faɗa kenan. Kuma Allah ta'ala ya ce ake faɗa, yake faɗa, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna fi min ayati llahi wal hikma. Kuma ta manzo Allah, ku dinga karanta abin da ake karanta muku, ku dinga tunawa da shi, kuna zikirinsa, abin da ake karanta muku a cikin gidan manzo Allah sallam, min ayatillah, na ayoyin Allah, Qur'ani kenan, wal hikma, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba, wa yu'allimuhumul kitaba, ya sanar da su Qur'ani, wal hikma, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya sake cewa bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da Qur'ani, litubayyana lin-nasi, dan kai bayani wa mutane, ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar a gare su. To kaga litubayyana lin-nasi, don kai bayani wa mutane. Da me zai yi bayani? Da harcen shi da maganarsa. To maganganun san su ne aka rawaito su yanzu. To su sun ce babu. Kuma kafirci tsantsa ya ƙara tabbata. Ai Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu taɓa turo wani manzo ba, illa bi lisani qaumihi, sai da harcen mutanensa, liyubayyana lahum, dai yayi musu bayanin gaskiya, fayudhillu Allahu man yasha, amma Allah yana batar da wanda ya so, kamar innan batattu ne, wa yahdi man yasha, kuma yana shiryar da wanda ya so. To kaga Allah yana turo manzanni da harcen jama'ar su, liyubayyana lahum, dai yayi musu bayani. Kuma Allah ya sake cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna, ya ku Ahlul kitabi na zamanin manzo Allah, Allah yake magana, qad ja'akum rasuluna, manzan mu ya zo muku, an gane, yubayyinu lakum, dan yayi muku bayani, kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, ya muku bayanin da yawan abin da kuke boyewa a cikin littafin ku at-Taura da Injila, wa ya'fu an kathir. To kaga yayi bayani. Me bayanin? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya sake cewa ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku yi da'a wa Allah, Qur'ani kenan, wa ati'ur rasula, ku yi da'a wa wane? Wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To.
Kun ga waɗannan mutane batattu ne, gurɓatattu ne, lalatattu ne, arna ne, kafirai ne. Muka alhamdulillah ba mu da su a nan, shi yasa ma mu ba mu san su ba. Sai yanzu ne muke karantan aƙidar su, muke gane tsiyarsu, sai yanzu ne. Dan ba ɗan iskan ɗan ƙalaƙato da ya zo nan masallacin. Amma a Kaduna sun ce suna shiga masallatai, mutane suna sallah. Na rantse da Allah, ɗan ƙalaƙato in ya zo ne, in na shaƙe kai, kai kusan mutuwa. Wallahi tallahi Allah, in na sa, wallahi in sa almajirina suka dinga gwara kanka, kanka ya fashe. Ban san uwar da ta aife ka ta ce ka zo nan ba, arne. Duk inda ƙalaƙato yake, wallahi kafiri ne. Kuma abin mamaki, ka ce ƙur'ani zalla, me kai ka intanet? Allah ne ce ka shiga intanet? Ai ƙur'ani bai zo da intanet ba. Me kai ka shiga cikin moto? Mu ba mun san zindiƙai arna asalinsu, ‘'yan ƙalaƙatan gaskiya, ba sa da TV, ba su da rediyo, ba keke, ba moto. Mu mun san su da a ƙasar nan, ba haka ba ne? Ina da dattawa, kun san ‘'yan tatsi ne ai, ƙur'aniyun na ƙasar nan asalinsu. To amma su wayannan ‘'yan iska sai je su shiga moto, su shiga intanet, su ɗauki rediyo, su kuma ɗauki TV, su ɗauki waya, su wai ‘'yan ƙalaƙato ne. Ƙur'ani ne zo da shi? Kai arne, ƙur'ani ne zo da shi? Ga ko bindigogi, ai dama ‘'yan ta'adda ne. Buba Marwa shine asalin shugabansu, ɗan Kano, arne ko ba arne ba ne? Wai an tambaye Buba Marwa, ɗan iska arne, aka tambaye shi wai to sallah raka'a nawa ake yi? Sai ya ce wai ai a mene ayan da Allah ya ambaci mala'iku, sai ya kawo shi mathna wa thulatha wa ruba. Yace ai mala'iku, wai fuka-fukin mala'iku ne fa. Sai ya ce wai mathna akwai guda huɗu, guda biyu shine sallar me kenan? Asuba. Wa thulatha ya ce magariba guda uku, wa ruba ya ce huɗu, azhar. Ege arne, dan iska, arne fasiki, Muhammadu Marwa dan tatsine, tsinanne, la'ananne, ya kawo tsiya a duniya. Ana can ana gasa la'ananne a jahannama insha Allah. Duk wanda ya mutu akan wannan kuma dan iska arne ne, wuta je, cikakkun arna ne. Allah ya tsare mu da kafircin su. To ni abin da dan gaya muku abu na ƙarshe, hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ana gwada lokaci. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ta ingantacciya, Imamu Abi Dawud da Imamu Ahmad da sauransu ashabu sunan sun rawaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace za.